أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV wanda yake zuwa muku a wannan rana ta Juma'a. Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mana shi a cikin mizani. Ya yan uwa masu albarka, mun wayi gari cikin wani irin firgici da tsoro da yanayi da wata annoba da ta afko a cikin wannan duniya ta coronavirus. Coronavirus. Wannan annoba ta bullo kuma tana kisa ba kama hannun yaro. Sai mu duba mu gani me ya jawo wannan masifa. Abin da ya kamata duk musulmi ya fara dubawa ke, menene ya kawo wannan masifa da wannan bala'i da wannan annoba? Akwai iftila'i, akwai jarabawa, akwai ukuba. Sai mu duba mu gani a cikin wa'annan menene ya jawo mana. Ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. In haka ayar take, ban yi kuskure ba. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Wai ku ji ma fa, ana mana afuwa ne, ba abin da zai same ku na musiba sai abin da hannayenku suka jawo muku. Wai haka ma ana muku afuwa, ana ma yafe muku da yawa, ana yafe mana, ana mana afuwa da yawa. Wato wannan shi ke nuna cewa duk abin da yake faruwa ga ɗan adam, wato duk abin da yake faruwa ga ɗan adam, abubuwan da hannayenmu ne suke aikatawa. Wallahi an saba ma Allah a bayan ƙasa, an yi ma Allah ta'addanci, an ma Allah tsaurin ido, an ma Allah shigo, an ma Allah abubuwa abubuwa wanda ba sa lissafuwa. Mu mun ma gode, Allah namu mai tausayi ne, Allah namu mai rahama ne, Allah namu mai jin ƙai ne. Abubuwan da ake ma Ubangiji a ban ƙasa ya ta'azzara, ya kai inda ya kai. Kar ka duba abin da wasu suke yi, ka duba abin da kai kake yi. Duk kankantar laifi ka duba ka gyara, kar ka duba abin da wani yake. Kai kanka ka sani, kai za a yi mai hisabi, kai za a tambaya akan abin da kake yi. Babu wani nau'i na sabo da ba a yi ma Allah a bayan ƙasa yanzu. Kamsun bi kamsin, wancan hadisin na manzan Allah, ku je ku tambayi malamai su karantar da ku, mu ba malamai ba ne. Abubuwa biyar wanda idan al'umma suke yin shi za a sallado musu abubuwa guda biyar. Wannan annoba tana ɗaya daga ciki. Allah ya sallado annoba ba ji ba gani ta kisa, a rasa ma maganin abin. Ya zama wajibi gare ni, ya zama wajibi gare ka, ya zama wajibi gare ki, ya zama wajibi gare ku, mu koma mu sasanta tsakaninmu da Allah, mu koma mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu gyara alaƙa da dangantakar take tsakaninmu ga Allah subhanahu wataala. Kowa ya san abin da yake aikatawa mara kyau. Wallahi mu je mu duba mu gyara. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Wallahi mu kama istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, mu gyara. Na sha gaya mana cewa wannan duniya ba komai bace, farariya ce, ƙarariya ce. Wannan gida ne na hukuma, gidan jarabawa. Wannan gida ne na aiki. Idan ka ga ka fuskanci tsanani a wannan duniya, Allah ma yana son mu. Kullum ina magana, Allah yana son mu, yana son musulmi, yana son mumini, yana son bayin shi.
Wallahi shi yasa ake ta sallado mana da ababe wanda za su kankare mana zunubanmu, ko kuma za mu yi irja mu koma, wallahi mu koma mu bauta mu Allah, mu koma mu tuba. Duk wanda yake numfashi a yanzu, lokaci bai kure mishi ba. Lokaci ne da zaka jajirce wajen tuba ga istighfari ga Allah, ka gyara hanyoyin da kake samun cin abinci da Allah, ka riƙe amana, ka daina ƙarya, yaudara, duk mu daina mu koma ga Allah. Wanzu wanda suka mutu a coronavirus sun riga sun tafi, ba su ko sun koma ga Allah, ya rage abin da suka yi tsakaninsu ga Allah. Kai da kake numfashi kake ji na yanzu, ni da nake magana yanzu, problem ɗin koko barazanan ya dawo kanmu. Su wancan sun tafi, sun san yanzu menene tsakaninsu ga Ubangiji, sun san meye su, kuma sun san wani gida za su. Ni yanzu da nake magana da kai da kake saurare na, mu muke cikin tashin hankali da problem, ba mu san meye mu yanzu matsayin mu a wajen Allah ba. Wallahi sai mun gyara. Mata ƙarya, maza ƙarya, yara ƙarya, manya ƙarya, cin amana ya yi yawa, babu alƙawari. Ya kamata mu gyara, mu koma mu ta istighfari, inda idan mun samu tsanani, mun samu ukuba, mun samu tashin hankali, muna so bari mu ɗauki jakanmu mu gudu mu tafi can mu je mu ɗaga hannu muna yara yara. To yanzu nan ɗin ma an kulle, ba a shiga. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudiya da muke tunanin nan muke zuwa mu ɗaga hannunmu a harami mai tsarki mai albarka mu roƙi Allah, ba a zuwa saboda coronavirus. Inda ake ɗawafi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da wani abu ake ɗawafi a Ka'aba, yau an rufe ba a yi. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coronavirus ba maganin shi sai du'a'i, sai mu gyara tsakaninmu da Allah, mu koma mu tuba, tuba ingantacciya, ba tuba ta tuban mazuru ba. Duk abin da ka san Allah ya hana kai ƙoƙari ka bari dan uwa. Duk abin da Allah ya ce ya hana ki ƙoƙari ki bari yar uwa. Abin da shine wanda da sanadiyar shi guda ɗaya za a lalata lamarin rayuwarmu gaba ɗaya, yanzu an mai da shi ba wani abu ba. Zina, 'yan mata zina, zawarawa zina, matan aure zina. So yanzu zina ma ya zama ƙauyanci ko wai yanzu mace da mace shine burgewa. Ayi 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 ayi, oh my God. Mun yi abubuwan da dama fa muna kuma yi. Lesbianism, mace da mace, luwad, namiji da namiji, yanzu shi yake tashe, shi yake yayi, ba magana zina ake ba. Kuna da tarihin abin da ya faru da 'yan luwad, Annabi Lut da mutanen shi. Duk al'ummar nan an dawo ana yi, har ma so ake a tabbatar da doka wadda za ta ba da 'yanci masu luwad su yi luwad su yi aure, masu maɗigo su yi aure a wannan duniyan. Wannan duniyan za a zauna a majalisa a buga kuduma a kai a kawo akan a ba da doka, a ba su dama, huriya ne, 'yanci ne, kowa ya yi abin da ya ga dama. A duniyan gani ake wannan. Coronavirus gashi nan ya shiga, ba kai ba, ba shi ba, ba mai laifin ba, ba mara laifin ba. Dama kuma haka masiba take. Wattaqu fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minkum kasa. Ku ji tsoron fitina, idan ta zo ba za ta zo wanda ya jawo ta ba, kowa da kowa, sai dai idan an yi rijiya an koma wajen Allah, sai Allah ya bambance nashi. Mun kai mataki yanzu a duniya tattalin arziki yana tangal-tangal because an rufe kasuwanni, an rufe makarantu, an rufe, an rufe. Yanzu gashi abu ya zo Najeriya, za a rufe makarantu, za a rufe masallatai, za a rufe church church, za a rufe ko'ina.
Because coronavirus. Mu ji tsoron Allah, mu tuba, mu koma ga Allah. Duk wannan rufe-rufen ba shi ba ne wallahi. Da za mu tuba, mu koma ga Allah, mu ta istighfari, mu kuma gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, za mu ga abin da zai faru. Da abin da za ku rufe, ku rufe. Coronavirus, iska Allah zai ɗauke shi ya hura shi duk inda kuka rufe, a kama a kamu ciwon. Wannan rufe-rufen ba mataki ba ne wanda za a ce eh, mataki ne na kare lafiya akan wani ɓangaren, amma fa idan annoba ta zo, ta riga ta zo. Al'umma, mu ta addu'a cikin dare, mu tashi muna addu'a. In mun kai azumin lafila ko na farilla, mu ta addu'a, mu sa yaran mu a ɗaki, mu tara su muna addu'a. Allah shi kare mu, ya kare dukkan al'ummar musulmin duniya. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka kar ka kama mu da abin da muke, Allah ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. Allah mun tuba, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.